Maƙiyina kashi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda a wannan daren 'yar amana bata samu yin bacci ba har wurin ƙarfe 2 na dare, tana zaune tana kiɗan jita. Ji ta yi ana nokin ƙofar ɗakin su a hankali wurin sau uku. Kallon fuskar baiwar Allah ta yi ta ga tana ta sharan bacci. Ji ta yi kamar ma ta tashe ta saboda lokacin sallar daren ta yayi, amma ta gaza yin haka. A hankali ta sauka daga kan gado ta nufo bakin ƙofa za ta duba ko waye ne. A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ba ku manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Babu alaman tsoro a tattare da ita, haka ta saka hannuwa ta buɗe sakatar ƙofar ta buɗe. Tana buɗewa kamar jira ake, kwatsam ta ji an jawo ta waje da ƙarfin gaske. Aka rufa mata baki, aka rufe ta da farin wani ƙyalle akan fuskarta. Nan take ta suma a wajen. Wani gabjejen mutum ne ya saka hannuwa ya ɗauke ta saman kafaɗarsa sannan ya yi tafiyarsa da ita. Haka yake saukowa downstairs ɗin nan da sauri-sauri yana sauka, ya bi ta wani ɓoyayyen hanya ya ratsa, lokaci guda aka neme shi aka rasa. Can bayan awa guda da faruwar haka, baiwar Allah tana motsawa a hankali tana son tashi ta yi sallah. Ganin hasken ɗakin ya yi mata yawa cikin ƙwayar idanuwanta ne ya sa ta buɗe su gaba ɗaya da ke ba sa kwana da haske a ɗaki. Tashi ta yi tana addu'o'i ta saukar da ƙafar ta ƙasin gado, kwatsam idanuwanta suka hango mata ƙofar ɗaki a buɗe wangam. A zabure ta zaro ido waje tare da faɗin, "Inna lillahi. Ya za a yi 'yar amana ta bar mana ƙofa a buɗe kalan a zo a sace mu?" Ta ƙarasa magana tare da miƙewa tsaye ta nufi bakin ƙofa ta saka hannuwa ta rufe tare da sanya sakata. Juyowar da za ta yi ta ga babu 'yar amana a kan gado, sai iya jitarta kawai yake kan gado. Mai da idanuwanta ta yi akan ƙofar toilet ta ji dai babu motsin mutum a ciki. A ruɗe ta je ta buɗe ƙofar toilet ta ga babu kowa a ciki. Ta ɗago kanta sama tana kallon agogon bangon ɗakin, ƙarfe 3 yanzu har da rabi. Cike da fargaba ta kalli yadda jitar ta yake, a saninta in dai 'yar amana za ta fita to da jitarta take fita, ba ta fita ita kaɗai. A fili ta furta cewar yanzu haka ma tana can wurin lambu. Ni kuwa ba zuwa zan yi ba wallahi, na horu, ba ni ba zuwa na je na haɗu da aljanu. Ta buɗe sakatar ɗakin yadda ma in ta dawo ma za ta shigo ba tare da ta buga ƙofa ba. Haka ta shige cikin toilet ta yo alwala sannan ta fito, sai da ta cire sarƙar Jesus tukunna ta sanya hijabi ta tsaye da sallah. Har ta idar da sallah ta ga 'yar amana shiru bata dawo ba. Tana ta addu'o'i har aka kira sallar asuba ta tashi ta yi sallah. Nan ma 'yar amana shiru bata nan. Ta ɗan gida kafin nan ka ce mai bacci ya ɗauke ta, bata tashi farkawa ba sai ƙarfe 10 na safe. Nan ma an zo ana bubbuga ɗakin ne aka sanar da cewa a zo a yi breakfast. A firgici baiwar Allah ta tashi tana mutsutsuke idanuwanta ta tuba wurin kwanciyar amana bata ganta ba. A nan fa hankalinta ya yi matuƙar tashi, sai da ta fara tunanin ko dai ta dawo ta fita ne. Sai kuma hankalinta ya kwanta, tana jan ƙafa ta shige toilet ta yo brush sannan ta fito ta rufe mayafinta ta fice daga ɗakin domin zuwa karɓan karin kumallo. Tana sauka ƙasan bene ta fara baza idanuwa ko za ta ga 'yar amana, amma ko mayafinta bata gani ba. Ta dudduba ko ina babu ita, haka ta shiga tambayar mutanen wajen ko sun ga 'yar amana, amma amsa ɗaya ke bata cewa ba a ganta ba. Da gudu baiwar Allah ta nufi can lambu, tana zuwa ta fara ƙwala kira na sunan 'yar amana. Duk cikin lambun nan babu inda bata duba ba, amma ko alamanta babu. Tun daga lokacin baiwar Allah ta fara zub da hawaye tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A ranar wuni aka yi ba a ga 'yar amana ba, a taƙaice ko labarinta ma babu. Baiwar Allah ta sha kuka kamar ranta zai fita. Fuskar nan tata ta yi jajur tsabar kuka, abunka da farar fatar mace, ko kuma in ce farar mace. Idanuwanta gabaki ɗaya sun kumbura sun yi jajur. Ganin wuni guda ba a ganta ba yasa aka shigar da bayanin ɓatan 'yar amana can hukumar Human Right. Za su zo su yi bincike akan al'amarin. Gashi yanzu har ana kiran sallar magariba, duk wani shugabanci ko kuma mutanen da suke kulawa da wurin sun san cewa 'yar amana ta riga da ta ɓata, ba a ganta a gidan ba. Human Right ba su tashi zuwa ba sai washe garin ranan, domin an riga da an sanar da abin da ya faru. A daren jiya baiwar Allah kwana ta yi bata rintsa ba, sai kuka take yi babu ƙaƙƙautawa, tana yi tana addu'a.
Abinci ko loma ɗaya bata sa a bakinta ba balle ruwa. A ranar masu bincike suka zo suka bincike ko ina babu. Ba su samu wata hujja wanda za su yi amfani da ita ba, hatta securities masu gadin gidan su ma babu wata alamar da ta nuna cewa an shigo gidan ko kuma ma an fita. Sai da suka yi wurin sati guda suna bincike kafin suka samo wata ɓoyayyiyar hanya a cikin gidan ta bayan gidan. Hanya ce wanda sai ka bi ta cikin ƙasa kafin nan ka fice a cikin gidan. Wato gidan ƙasa. Abun ya ba da mamaki, wai akwai gidan ƙasa. Kowa na cikin gidan babu wanda ya san da wannan hanya. Haka sauran mutanen gidan suka fara tsorata sosai. Bayan an gama bincike an gano hanyar, an yanke cewa 'yar amana guduwa ta yi, ba wai ɓata ta yi ko sace ta aka yi ba. Abun ya ba wa kowa mamaki sosai. An faɗi hakan ne saboda a kawar da maganar ɓatanta. Waɗanda suka faɗi hakan su ne shugabanni masu cin moriyar gidan marayun. In aka ce ana sace yara a cikin gidan ko kuma ana samun ire-iren waɗannan matsala, komai zai iya faruwa. Mutane da yawa ba su yarda da hakan ba, kasancewar dai ba yadda za su yi shi yasa suka karɓa. Amma sai dai babu yadda aka iya, haka maganar ta baza cikin gida da hukumomi cewa 'yar amana ta gudu daga gidan marayu, ba wai ta ɓata ba. Baiwar Allah jin maganganun da ake ta yayatawa ya sa ta ɗora hannuwa a kanta ta fara ihu kamar ranta zai fita. Kuka take sosai a filin gida har tana ƙoƙarin shiɗewa, tana kuka tana faɗin, "Shikenan, an ɓatar mun da 'yar amana. Na san 'yar amana ba za ta iya tafiya ta bar ni ba." Sauran 'yan matan gidan ne ma suka dinga rarrashinta, suna bata baki, suna bata haƙuri. Baiwar Allah gaba ɗaya ta fita hayyacinta, idanuwa sun yi zuru-zuru, tsabar rikici da tashin hankali ta faɗi a wajen somammiya. 'Yar amana tun da aka sato ta aka jefar da ita a cikin wani ɗaki bata farfaɗo ba, yau sati guda kenan, domin ba ƙaramin guba aka sheƙa mata a hanci ba. An ɗaɗɗaure hannayenta da ƙafafuwanta da igiya, tana kwance saman wani wantalelin katifa. Amma sai dai ɗakin a cikin jeji yake bayan gari. Ga masu gadinta wasu zabga-zabgan maza su biyar, kowannensu yana riƙe da ƙaton bindiga a hannun shi. Babu wani mutum wanda koda babu bindiga wanda za ta iya ja in ja da shi, ballantana har ta iya ƙwatan kanta. Abubuwa da dama sun faru bayan sati 2 da ɓatan 'yar amana. Har wannan lokacin baiwar Allah bata samu kwanciyar hankali ba, kullum a cikin kuka take, ko ci ko sha gaba ɗaya bata iya yi. Ta fita hayyacinta, ta rarrame sai kurmin ƙashin wuyanta kawai. Idanuwa sun bi su kumbura, sun yi lufu-lufu abinka da mai manya-manyan idanuwa. Fuska duk ya biya kokkoɗe da ke farar mace ce kamar babu jini a jikinta. Ta yi fari fat, tana fama jinya. Tana fama da jinya a jikinta amma babu wanda ya sani, ita kaɗai ta san abin da take ji a jikinta. Ga damuwar ƙazafi da aka yi wa 'yar amana cewa ta gudu ne daga gidan marayu. A gidan marayu kuwa an kawo musu wata shugaban mace, Madam Aliya. Wannan lokacin sun yi dacen samun shugaba ta gari mai jin tausayi da son ta taimakawa al'umma. Domin Madam Aliya babu wani mutum wanda zai ce zai kushe al'amuranta, sai dai kawai hali na ɗan adam. 'Yan matan gidan nan sun samu sauyi sosai, yanayi sosai na jin daɗin rayuwa. Yanzu suke rayuwa a mazauninsu na mata, yanzu suke jin sun samu uwa ko kuma mai maye musu gurbin uwa, duk da dai uwa ba a maye gurbinta. Yanzu wata guda da kawo Madam Aliya, kowa yana harkokin rayuwarsa cikin farin ciki, babu tsaro ko kuma in ce babu takura. Maganar 'yar amana kuwa tintini aka rufe shafinta, ba a maganarta. Tun daga lokacin da 'yar amana ta ɓata, baiwar Allah ba ta ƙara fitowa filin gida ba, daga ɗaki sai ɗaki. Iya Anty Habiba ce kaɗai take zuwa mata. Takan kawo mata flask na ruwan tea saboda iya ruwan tea kawai take iya sha a yanzu. Sannan Anty Habiba ta yi iya ƙoƙarinta akan a kai ta asibiti, amma baiwar Allah ta ƙi yadda. Kuma ta ƙi yadda ta haɗu da sabuwar shugabar da aka kawo musu saboda ta san ko ba ta so dole sai an kai ta asibiti. Ta ji labarin matar tana da kirki sosai, tana kulawa da su, ba ta buƙatar abin da zai cutar da ko da ɗaya ne daga cikinsu. A haka take ƙunshe da rashin lafiyarta, hatta sallah a zaune take yin sa yanzu, ba ta iya tsayuwa, tsabar hajijiya da ke ɗibarta. Ga yawan ciwon ƙirji da take fama da shi akai-akai. Karfe 8 bayan sallar isha'i, baiwar Allah tana zaune akan sallaya yadda ta idar da sallah, tana jan carbi cikin natsuwa, ta ji an buɗe ƙofar ɗakinta tare da yin sallama. Cikin sassanyar murya ta amsa ba tare da ta waiwaya ba saboda ta san Anty Habiba ce. Anty Habiba ƙarasa shigowa ta ta nemi bakin gado da ke gefen baiwar Allah ta zauna tare da zabga uwar tagumi, idanuwanta akan baiwar Allah. Baiwar Allah kallon Anty Habiba ta yi tare da samun sauke wani murmushi ta ce, "Anty, lafiya ko kike tagumi?"
Anti Habiba ta ce, "Dole na yi tagumi, baiwar Allah. Kina yarinya da ke amma kina so ki sanya wa kanki hawan jini fi sabilillahi. Ba kya da lafiya kin ki sanarwa kowa kuma kin hana ni na sanar. Shin menene dalilin ki na aikata haka?" Kasalalliyar murmushi ita ma ta yi mata. Tana kallon guri guda kamar ma mai yin tunanin wani abu. Bayan 'yan mintuna da zurfafa tunaninta sannan ta buɗe baki tare da faɗin, "Ban san a wani halin take ciki ba. Ita ɗin yarinya ce ƙarama kuma kurmiya. Ina tsoron kar wani abu ya cutar da ita. Ban sani ba ko tana cin abinci ko ba ta ci. Shin ta yaya zan iya cin abinci kuma ta yaya zan iya yin bacci alhalin 'yar uwata bata samu yin bacci ba?" Kafin ta rufe baki kuka ya kubuce mata, kamar dama jira take a yi mata magana ta fara kuka. Tsabar tausayi Anti Habiba ita ma sai da ta share hawaye ta sauko ƙasan sallaya tare da rungumo baiwar Allah a jikinta tana rarrashinta cikin kulawa. Anti Habiba bata tashi barin ɗakin ba sai da ta tabbatar da cewa baiwar Allah ta yi bacci tukunna, ita ma ta tashi ta fice a ɗakin bayan ta kwantar da ita. A ran ƙarfe 1 da mintuna 30 AM cikin dare baiwar Allah ta tashi da matsananciyar ciwon ciki wanda a wannan daren ta kasa tashi ta yi sallah da ta saba yi a koda yaushe. Tana daga saman gado babu abin da take sai juyi haɗe da nishin azaba. Tana cikin wannan hali bata san lokacin da ta faɗo daga kan gado ba. Ganin babu wani sarki sai Allah ya sa ta nufi bakin ƙofa ta yi rarrafe tana kuka game da faɗin, "Wayyo taimako, zan mutu, wayyo cikina, don Allah taimako." Muryarta babu wani fitowa yake sosai saboda tsantsar azaba da ke iya motsi da labbanta ma ta yi ƙoƙari. Da haka ta yi nasarar ficewa daga cikin ɗakin tana rarrafe, ita kanta bata san ina ta nufa ba. Ganin mutum tsaye a gabanta tsargangam ko motsi babu yasa ta dakata ta fara bin sa da kallo tun daga kafarsa har zuwa ƙarshen kansa. Sai dai abin mamaki yana sanye da baƙar hula a kansa da fuskarsa gaba ɗaya a rufe. Ta juya za ta koma daga inda ta fito, mutumin ya yi saurin cafko sumar kanta ya ɗago ta sama yana kare ta, yana ƙare mata kallo. Ita kuwa ƙoƙarinta shine ta ga ta zame masa, tana so ta yi ihu amma sai dai muryarta a shaƙe yake baya fita. A hankali ya furta, "Baiwar Allah, kwanakinki sun zo ƙarshe. Ki sani cewa 'yar amana tana hannuna. Ita ma na kusan gamawa da ita. Ku kuka yi sanadiyar tarwatsa mun rayuwata, don haka sai na kashe ku. Zan fara ne daga kanki." Baiwar Allah cikin ido a zazzare da ƙyar ta iya cewa, "Wane ne kai?" Kafin ta sake cewa wani abu ya haɗe kanta da jikin bango ya gwara, ɗanɗanon jini kamar da bakin ƙwarya ya fara bleeding. Ya sa hannu ya toshe mata baki sannan ya kawo bakinsa saitin kunnenta ya ce, "Ni suna na ɓoyayyen mutum, ki shirya yin bankwana da duniya yanzu." Cikin zafin nama ya janyo ta saitin tagar bene sannan ya kifar da kanta a kan tagar yadda za ta na kallon kan ƙasan bene. Ita ko babu abin da take sai haki domin dai ba ƙaramin wahalar da ita yake yi ba. Ganin yadda ta zuba wa ƙasan bene ido ya sa ta fara jin hajijiya da jiri ga ido yadda ya zazzaro tsabar tsoro da firgici game da tashin hankali da take ciki. Dariya mutumin ya so mai irin ta manya-manyan mugayen mutane waɗanda suka shahara wajen yin mugunta. Lokaci guda ya dakatar da yin dariyar yana huce ya ce, "Shin kin san ina kike kallo? To mutuwarki kike kallo kuma yanzu zaki bi ta ku tafi." Kafin baiwar Allah ta yi wani motsi har ya ɗago da sawayenta ya dungurar da ita ƙasan bene mai tsawon gaske, mai tsayin gaske. Kafin ta ƙarasa faɗawa ƙasa wani irin gigitaccen ihu ta yi mai raunana kunnuwan wanda ba iya mutanen gidan ba ma hatta masu gadi sai da suka jiyo ihunta. A firgici ta yaye mayafin da ta rufe jikinta da shi tana kurma ihu kamar ranta zai fita. Da gudu wasu mata suka turo ƙofar ɗakinta suna tambayar ta cewar, "Lafiya ko baiwar Allah, me ya faru da ke haka kike ta ihu ko ina ana jiyo ki?" Wata daga ciki ne ita ma ta ce, "Baiwar Allah, tunda muke da ke ba mu taɓa jin kin yi irin wannan ihu ba sai yau. Shin me yake damun ki haka?" Ita dai baiwar Allah haka take bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, duk ta bi ta haɗa gumi kamar ma wacce ta watsa ruwa a jikinta. Ga idanuwanta yadda suka yi jajur sai jan numfashi take da ƙyar. Abubuwa da suka faru da ita ne a cikin mafarki suke dawo mata kwakwalwarta ɗaya bayan ɗaya. Lokaci guda ta suma jin hajijiya da matsananciyar ciwon kai yana damunta. Ganin ba ta da ta cewa ya sa ta fashe musu kawai da kuka. Tsabar tsayin mafarkin da ta yi bata san gari ya waye ba har ana neman wajen ƙarfe 8, gashi ko sallar asuba ma ita bata tashi ta yi ba.
Suna cikin tambayar ta halin da take ciki, sai ga madam ta shigo ɗakin ita da Anty Habiba. Tana shigowa ta je ta samu bakin gado ta zauna, cikin tausayawa take kallonta. Ta kai hannuwa ta jawo baiwar Allah jikinta tana rarrashinta tare da faɗin, "Ki yi haƙuri, kin ji ko? Habiba ta sanar mun duk halin da kike ciki. But don't worry, I will find something else for you, okay?" Madam ta kalli sauran matan da suke tsaitsaye a ɗakin ta ce musu, "Please, ku yi haƙuri ku fita, kowa ta kama gabanta, tana son hutawa, kun ji?" Hakan kuwa suka yi, sai iya Anty Habiba ce kawai ta tsaya. Madam ta kalli Anty Habiba sannan ta ce, "Jikinta zafi sosai. Ina so zan kai ta asibiti yanzu, ki kula mun da ofis ɗina, duk wacce take da buƙatar abu sai ki bata. Kin ji?" Anty Habiba ta amsa mata cikin girmamawa. Haka madam ta tallafa wa baiwar Allah suka tashi tana janta a hankali har suka je ɗakin cikin ɗaki. A halin yanzu baiwar Allah bata san a wata duniyar take ba, domin dai ta riga da ta jikkata sosai. Kana ganin ta kasan babu jini a jikinta, domin dai ba ƙaramin fari ta yi ba, har wani yellow yellow take yi. Fuskarta ta yi fayau. Da haka suka sauko downstairs, suna sauka kuwa ta saka aka kawo mata motarta har wajen da suka tsaya, saboda majinyaciya ba za ta iya zuwa har wajen parking ba domin ya yi mata nisa sosai. Lokaci guda madam ta ji wuyan baiwar Allah ya karye mata a saman kafaɗarta. A ruɗe ta kalle ta ido a zazzare, ganin bata motsi kwata-kwata. A tsorace madam ta saka ta a cikin mota, ita ma ta shiga. Ta buƙaci ɗaya daga cikin matan gidan ta shiga motar, ita ma za ta raka su. Ai kuwa a ɗari madam ta cikin motar sai bakin gate. Abubuwa da dama aka yi mata na taimakon gaggawa, ledar jini ne ke ɗiga ɗis-ɗis a yayin da ita kuma wacce take kwance a saman gadon hospital take bacci ido a lumshe gwanin burgewa. A hankali jinin yake shige mata hannuwan da aka ɗaura mata shi, haka take fitar da numfashi a hankali a hankali. Jin yadda sanyin AC yake ratsa jikinta yasa ta ɗan soma mutsil-mutsil tana yatsina fuska, sil da idanuwanta a lumshe. Da ƙyar ta iya fara buɗe idanuwanta, a cikin tana ganin dishi-dishi har idanuwanta ya washe. Haka take bin saman silin ɗin da kallo, ko ƙifta idanuwanta ba ta yi. Jin wani irin la'anannen ƙamshin turare da yake bugun hancin ta yasa ta ɗan juyar da kanta saitin yadda ƙamshin yake tashi. Abin da ta fara gani shine zarazaran yatsun hannu fari ƙal, ga yatsun hannun sun sha zobuna da warwaraye na gwal, tana ɗauke da wata maƙaƙƙiyar waya wanda aƙalla zai kai naira miliyan 2. Ga wani danƙarerriyar abaya mai bala'in tsada wanda duk rigar a jere suke da duwatsu masu ƙyalƙyali da ɗaukar ido. A hankali take bin zazzafar ƙirar jikin matar da ke zaune akan chair da ke kallo har izuwa kan kyakkyawan fuskarta. Ganin matar ya sa ƙirjinta yi wani irin bugawa a razane, haka take ƙoƙarin tashi zaune ido a zazzare. Yayin da ita kuma matar hankalinta duk ya bi yana akan wayar hannuwanta, sai daddannawa take alaman chatting take koko tana wani abu mai muhimmanci a cikin wayar. Ta sha kitson attach har gadon bayanta, sai gyalen rigar da ta ɗora a kanta. Daidai lokacin da Madam Aliya ta shigo cikin room ɗin, hannunta riƙe da ledoji guda uku. Ganin yadda baiwar Allah take a razane idanuwanta akan Madam Fabin ya sa ta ƙaraso da sauri tana faɗin, "Lafiya ko baiwar Allah? Kin tashi ne? Ya jikin naki?" Haka take jero mata tambayoyi, tsabar yadda jikinta ya ɗaga mata hankali take jin ta har a cikin can cikin ranta. Domin tun da ta yi ido huɗu da baiwar Allah ta ji ta shiga ranta sosai da kuma tausayinta. Tana ƙarasowa ta zauna a bakin gado da baiwar Allah take sil da idanuwanta akan Madam Fabin. Madam Fabin jin shigowar Madam Aliya ya sa ta ɗago da kanta tana bin su da kallo, daga bisani ta tsayar da idanuwanta akan baiwar Allah. Yanda ta ga kallon da take mata kamar wacce ta santa. Madam Aliya tana riƙe da ɗayan hannun baiwar Allah ta ce, "Baiwar Allah, shin kin santa ne kike kallon ta?" A hankali ta soma girgiza kai alamar a'a. Madam Aliya kuma cewa ta yi, "Ita ɗin babbar aminiya ta ce, tare muka yi primary school har secondary school. Sunanta Madam Fabin. Jami'ar CID ce, wato agent Madam Fabin, matar Chief of Defense Staff General Suraj Mahendra Marka, shugaban sojojin ƙasar Australia. Jiya ta shigo Najeriya domin dai gudanar da wasu ayyuka na kwana 2, daga nan za ta koma can. Ta kawo mun ziyara ne, ta ji labarin ina nan a asibiti tare da ke shine ta zo." Tunda Madam Aliya ta fara kora jawabai, baiwar Allah ta sake sakin baki tana kallon ta tare da kasa kunne tana sauraron duk abin da take faɗi. Bata ankara ba ta ji Madam Fabin ta dafa kafaɗarta tare da faɗin, "Ya sunanki?"
Baiwar Allah girgiza kai kawai ta domin dai ita kanta bata san sunanta ba. Madam Fabin ganin bata bata amsa ba yasa ta yi mata magana ta Hausa yanda za ta gane. A tunaninta ba ta jin Turanci ne, kasancewar ta tambaye ta, "What is your name?" Madam Aliya ce ta kwashe da dariya jin har yanzu Madam Fabin bata kware a Hausa ba. Wani irin harara Madam Fabin ta wurga wa Madam Aliya ganin dariyar da take yi wa Hausar tata. Ta ce, "What are you loud for?" Girgiza kai kawai Madam Aliya ta yi ba tare da ta ce mata komai ba, sai kunsar dariya kawai da take, domin ta tabbatar duk lokacin da ta yi Hausa dole ka yi dariya matuƙar ka ji Hausar da ta yi. Madam Fabin sharewar da Madam Aliya ta yi, ta juya ta ci gaba da tambayar baiwar Allah cewar wane ne, menene ya same ki kika kwanta a asibiti, typhoid ko malaria? Gashi babu jini a jikinki, sorry my daughter. Daga mata kai baiwar Allah ta yi domin dai bata san wani amsa ɗaya za ta bata ba, tunda bata san ita mai ke damunta ba. Suna cikin wannan hali sai ga doctor ya shigo da wasu nurses guda biyu suna biye da shi. Ya zo duba lafiyarta, sannan ya cire mata allurar jini da aka ɗaura mata domin dai kaɗan ne ya rage jinin ya ƙare. Ya kalli Madam Fabin ya ce, "Ke ɗin mamanta ne ko antinta?" Da sauri Madam Fabin ta girgiza kai tana faɗin, "No, no, no, no. Ba ni ban san ta ba. I have a daughter but I lost her since 20 years later." Tana kai ƙarshen magana ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa sakamakon hawayen da ke shirin zubo mata. Doctor ya girgiza kai sannan ya ce, "Sorry madam, I think you are her mother because naga kuna kama sosai." Yana kaiwa nan ya yi ficewarsa tare da nurses da ke biye da shi. Jin abin da doctor ya gaya mata ya sa Madam Fabin ta ɗago tana ƙarewa baiwar Allah kallo tare da share hawayen da yake ƙoƙarin zubo mata a lokacin. Ita kuwa baiwar Allah tana kwance. Ita kuwa Madam Aliya, tunda doctor ya yi maganan nan, ta fara bin Madam Fabin da baiwar Allah da kallo domin ita ma ta tabbatar da suna mugun kama sosai, kamar ma wanda masu kaɗa jini. Bata lura da haka ba sai yanzu ma da aka yi magana. Komai nasu fa iri ɗaya. Har ta buɗe baki za ta yi magana Madam Fabin ta katse ta ta hanyar cewa, "I know my daughter, she's already died since letters." Oh my God. Ina so zan tafi. To, ta kai hannuwa ta shafa sumar kan baiwar Allah tana faɗin, "Take care daughter, quick recovery, okay?" Tana kaiwa nan ta tashi ta fice daga cikin room ɗin da sauri domin dai ba ta son shiga damuwa, saboda idan kana son ganin damuwar Madam Fabin shine ka kawo mata maganar ɗiyarta Amrisha. Nan da nan za ta rikice ta fara kuka ba ƙaƙƙautawa. Hakan ya sa ta yi saurin ficewa domin duk abin da ya tunano mata wannan ɗiyar ta hankalinta tashi yake sosai. Gani haka ya sa Madam Aliya ita ma ta bi bayanta da sauri suka fice a tare. Baiwar Allah jikinta ba ƙaramin sanyi yayi ba domin dai ta ji wani abu a cikin jikinta, amma har yanzu ta kasa kawo cewar tana da alaƙa da wannan matar Madam Fabin, saboda ita ma fa ta fara tunanin cewar iyayenta mutuwa suka yi. Nan ta shiga dogon tunani tana tambayar kanta, shin me yasa na ji wani abu akan wannan mata? Sannan me yasa ake cewa mun yi kama alhalin ba ma da wata alaƙa? Amma kuma ta ce ita ma ‘yarta ta ɓata tun shekarun baya, to me hakan yake nufi? Haka zuciyarta take ta magana, amma a zahirance girgiza kai kawai ta rinƙa yi tana magana a fili cewa, "A'a, a'a, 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 ba na son kalan dangi. Idan iyayena suna a raye na san wata rana za mu gana da juna, amma idan har ba sa raye to na tabbata haka zan ci gaba da rayuwata cikin ƙasƙanci ba tare da na haɗu da iyayena na gaskiya ba." Lokaci guda ta fashe da matsananciyar kuka domin kana ganin ta dole ka tausaya mata. Ta zuro hannuwanta a cikin rigarta ta ciro 'yar sarƙarta wanda yake ɗaure a wuyanta mai zanen Jesus a jiki. Tana murza sarƙan tana hawaye, kanta na kallon silin. Tana cikin wannan halin sai ga Madam Aliya ta shigo tana surutu tun kafin ta shigo. Dama ai na san ba za ta tsaya ta saurare ni ba. Ita idan aka kawo zancen Amrisha shikenan an rasa hankalinta. Allah da ya bayyana mana da ita, idan kuma ta mutu to Allah ya ji kanta. Da haka ta zauna a bakin gado tana wannan surutun, daga bisani dai ta yi tagumi tare da sunkuyar da kanta ƙasa tana hura iskar bakinta. Ita ma damuwarta ya ishe ta na rashin haihuwa tsawon shekara da shekaru, amma haka take danne zuciyarta, babu yadda ta iya kasancewar ba ita take ba da haihuwa ba. Jin shekar kukan baiwar Allah ya sa ta ɗago da sauri tana faɗin, "Lafiya kuwa baiwar Allah, me yake faruwa?" Cikin kuka baiwar Allah take faɗin, "Mamana, abbana, ina son ganin su. Mommy and daddy suna ina?
Kowa yana tare da iyayensa amma ban da ni. Wannan wata iriyar ƙaddara ce haka. Nan ta ƙara fashewa da kuka sosai mai cin rai. Da ƙyar Madam Aliya take rarrashinta cikin kulawa tana ba ta haƙuri. Bayar Allah ce ta rirriƙe hannayen Madam Aliya tana cewa, "Don Allah ki taimaka mun na ga iyayena, ina son ganin iyayena." Da ƙyar Madam Aliya take rarrashinta cikin kulawa tana ba ta haƙuri tana ba ta baki. Baiwar Allah ce ta rirriƙe hannayen Madam Aliya tana cewa, "Don Allah ki taimaka mun na ga iyayena, don Allah anti." Ita kuwa Madam Aliya ta kafar da ƙwayar idanuwanta akan sarƙar wuyan baiwar Allah, cike da mamaki take bin baiwar Allah da kallo tare da sarƙar wuya. Tana so ta yi magana amma ta kasa. Lips ɗinta har rawa yake domin ta san a yadda ta ga irin wannan sarƙar, wannan sarƙar kaf Najeriya babu mai irinsa, kuma designer ɗin sarƙar a iya mutum ɗaya kawai aka yi shi. Domin Madam Aliya ba za ta taɓa mantawa ba, ita da Madam Fabin suka je har ƙasar Malaysia aka ƙera wannan sarƙa wa Amrish, da ke Madam Fabin su ɗin Kirista ne. Hakan yasa aka yi musu mai design ɗin zanen Jesus, kuma ba ƙaramin kuɗi aka kashe aka yi wannan sarƙar ba. Madam Aliya hannunta na karkarwa ta miƙar da hannuwan saitin wuyan baiwar Allah tana jujjuyar da sarƙar. A ta gefe da gefen sarƙar akwai yadda aka rubuta sunanta da ƙananuwan baƙi, wato Amrish. A razane Madam Aliya ta ce, "Amrish?" Tana bin fuskar baiwar Allah da kallo, sai a yanzu kamannin Amrish lokacin da take karama yake bayyanowa akan fuskar baiwar Allah. A lokacin ba ƙaramin ruɗewa Madam Aliya ta yi ba, muryar ta har harɗewa yake gurin faɗin, "Please juyo na ga bayanki, akwai abin da nake son gani." Baiwar Allah cikin rashin fahimta take bin Madam Aliya da kallo kamar wata zautacciya. Haka Madam Aliya ta kwantar da baiwar Allah kan cinyarta, ta ɗage mata rigar jikinta, sai ga drawing foton bindiga ya bayyano. Madam Aliya bata san lokacin da ta fara washe baki ba tsabar farin ciki, domin ta tabbatar baiwar Allah ɗiyar Madam Fabin ce, domin duk 'ya'yan Madam Fabin suna da wannan tambarin zanen bindiga a gadon bayansu. Yayyun Amrish su biyu, Mohandas da Rakesh, sai Amrish, hatta ita kanta Madam Fabin tana da wannan tambarin da daɗin su shi ma. Ba ƙaramin farin ciki Madam Aliya ta tsinci kanta a ciki ba, a zabure ta miƙe tsaye tana faɗin, "Bari na bi bayan Madam Fabin, yau za ta yi kwanan farin ciki." Tana kaiwa nan ta fice daga room ɗin da gudu. Ita dai baiwar Allah san ma bata fahimci komai ba, sai sake baki kawai tayi tana bin bakin ƙofa da kallo yadda Madam Aliya ta fice. Abun ya ɗaure mata kai kamar wadda ta haɗu da wani abu na ban mamaki. Ita kuma Madam Aliya tana zuwa ta shige motar ta a ɗari ta fice daga cikin asibiti kai tsaye airport ta nufa, domin Madam Fabin ta sanar da cewa ita komawa ta ƙasar US za ta yi, ba za ta iya aikin da ta zo yi ba saboda ɗiyarta Amrisha kwata kwata ba ta ma jin sha'awar shigowa Najeriya ko da ta tuna dalili ko wani abu ya kawo ta. Da zaran an tuna ta tuna a Najeriya ta rasa ɗiyarta, shikenan sai ta ji kawai gwara ta bar ƙasar. Madam Aliya hanyar airport ta nufa domin za ta shigar da result, ko in ce za ta shigar da ƙorafi cewa ta samu matsala shine dalilin dawowanta. Tana gudu tana ƙoƙarin kiran wayan Madam Fabin akan ta dakatar da ita daga tafiyar da za ta yi, don zai iya yiwuwa tana zuwa ta samu jirgin da zai tashi. Kira akan kira amma Madam Fabin ta ƙi ta yi picking, hakan ya sa Madam Aliya ta ƙara wa motar ta gudu. Ita kuwa baiwar Allah tana zaune a abun duniya ga baki ɗaya duk ya biya biya ishe ta, ga bala'in yunwar da take ji bata ci komai ba. Idanuwanta ne ya sauko akan ledojin da Madam Aliya ta shigo da su. Da sauri ta zo ta sauka akan gado ta bubbuɗe su. Cikin sa'a ledar farko banƙararrun kaji ne a ciki sun sha ƙwai. Sai leda na biyu soyayyen dankali ne da eggs. Sai shawarma, ga lemukan gora da faro na ruwa. Haka dai ta zauna ta fara tura su kamar wanda ma wani zai ƙwace. Ta ci abinci, ta ci abin da za ta ci ta bar saura domin dai ba ƙaramin ƙoshi ta yi ba. Ta buɗe murfin goran lemu ta sai da ta shanye wannan lemu, sannan ta miƙe ta nufi toilet ta yi wanka tare da ɗauro alwala, ta zo ta shimfiɗa sallaya ta fara gabatar da sallah. To wannan kenan, zan iya ce muku a nan za mu dakata. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Idan ba ku manta ba, littafin ya samu rubutu daga mutanen Giyaɗe. Mutanen Giyaɗe ita ce ta rubuta muku wato.
Wato Asmita Giyaɗe. Na san ko dai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Mutanen Bauchi su ne masu ikon mallaka, su ne mamallakan wannan labarin. My Enemy, maƙiyina. Yawwa, fatan dai lokacin ya cika. Sai an jima ku ko mu haɗu da ku a littafi na gaba.